Da magana kuma sun yi gaba. Rwanda yana ɗaya daga cikinsu, Uganda yana ɗaya daga cikinsu, Egypt yana daga cikinsu, Ghana nan kusa na tuttura muku. Ghana wannan shekaran sun rage VAT nasu daga 17% zuwa 3%.
Wato kashi 17.
America da kanta, Donald Trump ya zo akan cewa don tsadan kaya da yanayi na yau zai rage haraji, kuma ya riga faɗa zai rage haraji. To mu a Najeriya mun ce muna so mu ci gaba, kuma muna cewa muna son ƙasashe su shigo don su sa jarinsu, kuma muna gani yanzu a bisa abin research da na yi,
Binciken da kai.
binciken da na yi, kamfanoni manya-manya 62 sun bar Najeriya. Me yasa? Don babu tsaro, harajin da ake caja ya yawa. Shine yau kuma muna ce wai ƙasashen waje za a yi ƙoƙari su shigo da su, kuma kana kara haraji, ai kana ce su sauran kuma su tafi.
To kai a ganin ka, distinguish, me yasa ya haƙiƙance dole sai kun yi aiki akan wannan dokar?
Shi ne wanda ku Hausawa suka ce akwai mene lauje cikin naɗi, amma muna ganin laujen ma nan.
Lauje. Sake maimaita.
A abu maganar shi ne kila ba kuma kila ba ne, akwai lauje mene, akwai naɗi, akwai lauje cikin naɗi ba.
Akwai naɗi.
To mu kuma mun gane ɗan arewa mu 58 ne. Ina kira ga su duka Majalisar dattawa cewa kar mu yarda da wannan abu, su je su gyara, su yi bayani ma manyanmu, su yi gyaran da duk za su yi.
A majalisar dattawa.
In sun kawo gaban majalisa, ni Senator Ali Ndume na yi alkawari ni ne ma zan fara sa in an yi, don ina wakiltar jama'a ne, kuma siyasa local ne, kuma arewa shine gidana, Najeriya kuma shine ƙasa.
Wani irin gyara kuke son su kenan?
Su je su sami gwamnoni, su sami jama'a, su yi bayani cewa wannan maganin da ake so mu sha, ake so a ba mu mu sha, ba zai kashe mu ba ko ba zai raunar da mu ba. Amma yanzu kamar misali ne, mun zo da magana Najeriya ba lafiya, tana da a ce zazzaɓi, kai ne Najeriya, kai kuma an yi maka alluran chloroquine yana sa ka kaikayi, ya sa ka kuraje, wani ma zai iya kawo ya zama sanadin. Akwai wani maganin da ake kira Septrin, sai an tambaye ka, magani ne antibiotic mai kyau, amma sai an tambaye ka baka reacting. In ka ce eh baka reacting, to za a baka. Ni bana reacting, amma na ga abokina wanda sai da aka admit nashi asibiti akan Septrin. To kawai zaka je ya gaya maka kana yana reacting to Septrin, kuma sai ka bashi Septrin, ba kana so ka kashe shi ba. Ni bari in sake bayani. A yanzu haka ni ban san harajin da nake biya don me, don bai dame ni. Abinda Allah ya sa nake samu da a zaman ɗan siyasa, in an cire tax a ciki. Amma ke ai fa kina lissafin tax yanzu, ko an tashe ki a barci kin san nawa ne ana cire harajin ki. Akan wa'annan mutane irin ire-iren shine muke tsayawa, don shine hakkin ku ya dora a kanmu.